38 da ikon Allah subhanahu wataala. A satin da ya gabata, a darasi na 37, mun ɗauko maganar da malai yake cewa mu koma zuwa ga asalin karatunmu. Duka wancan abin da muka yi a baya a matsayin matashiya ce, shimfida ce da malam ya shimfida muna. Mun ɗauko bayanin cewa wata nukta mai muhimmanci muka ce za mu ƙara maimaita ta, sai mu ƙara gaba da yardar Allah. Nukta ta ce, malai ce: wa man ladhi akhraja iblisu min malakutis sama wa taradahu wa la'anahu wa masakha zahirahu wa batinahu wa ju'ilat suratuhu aqbaha sura wa ashna'iha wa batinuhu aqbahu min suratihi wa ashna wa buddila bil qurbi bu'da wa bir rahmati la'na wa bil jamali qubha wa bil jannati naran taladha wa bil imani kufra wa bi muwalati al wali al hamid al a'zam adawati wa mashaqqa wa bi zakhal at tasbih wat taqdis wat tahlil zajal al kufr wash shirk wal kadhib wal ghurur waz-zur wal fuhsh ولباس الإيمان وبلباس الإيمان لباس الكفر والفسوق والإسيان، فهان على الله غاية الهوان وسقط من عينه غاية السقوط وحل عليه غضب الرب تعالى فأهواه ومقته أكبر المقت فأراده فصار قوادا لكل فاسق ومجرم رضي لنفسه بالقيادة بعد تلك السعادة والسيادة. فإياذا بك اللهم من مخالفة أمرك وارتكاب نهيك. Malace wa man ladhi akhraja iblis, da iblis shedan daga taron da mala'ikun da suke cikin sama, taron mutanen da suke cikin sararin samaniya, wa taradahu, kuma ya sanya aka kore shi iblis kin, Allah ya kore sa, tunda Allah subhanahu wataala ya kamar da ya hakato a Qur'ani a kurare su fi a ƙirga, Allah subhanahu wataala ya kore sa kuma ya tsine masa, ya ce fa innaka rajim, haka ne, kai tsinanne ne. Sannan wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance sa, Allah ya la'ance sa kuma ya kore sa. Idan aka ce al-la'natu hiya ib'aduhu ab'adahu ar-rahmatihi jalla ula, Allah ya nisa da shi duk wani abu na rahamar Allah, shine tsinuwar Allah. Wa masakha zahirahu wa batinahu, kuma Allah ya shahi cikin sa da wajensa, aka shahi cikin sa da wajensa gaba ɗaya. Allah ya canza, da yana cikin mutanen kirki kuma yana da alaka da mutanen kirki, sai aka shafe wannan abun, zuciyar gaba ɗaya aka shahi duk wani abu da ke da alaka da imani, sannan kuma aka shafe sura ta mutanen kirki. Kasan zamantowa mutanen kirki yana nuna abu guda biyu. Bangare na farin, a siffa ana gane mutanen kirki a siffa, sannan kuma abu na biyu kuma a cikin zuciya. To shi gaba ɗaya sai Allah ya masa, aka yi masa kamar kace aka yi masa restoration komi nasa ciki da waje, sai aka yi restoration sa. Fa ju'ilat suratuhu, wannan ya sanya sai Allah ya sanya surarsa aqbaha sura, mafi munin sura, mafi munin kawa. Dana cikin mutane masu kyawo tare da mala'iku, sai kuma aka shafe wannan surar, sai ya zama to cikin mafi munin kawa, wa ashna'iha, kuma mafi tozarci da walakanci, shine ashna. Wa batinuhu aqbahu min suratihi, kuma cikin sa yafi sifarsa muni, shine aqbah, cikin sa yafi surarsa muni, wa ashna, kuma yafi tozarci, yafi mafi abin nan, yafi tozarci. Wa buddila bil qurbi, kuma wannan ya sanya aka canza masa ta hanyar kusancin shi da Allah subhanahu wataala da zama cikin mala'iku, bu'udan, sai zamanto ya nisanta. Da yana tare da mala'iku, da yana tare da mala'iku, to daga baya kuma sai Allah subhanahu wataala ya nisantar da su. Tunda ai in kadi bi siyakin ayar da Allah subhanahu wataala ke cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wannan cewa ashe iblis yana tare da su, su kuma mala'iku sun fi kowa kusanci da Allah subhanahu wataala, bal ibadun mukramun. Baka Allah ce ba muta'in thumma amin. Aina ne thumma? A can wajen Allah subhanahu wataala, a fadar Allah amintacce ne mala'ika Jibril. Kuma Allah subhanahu wataala Ya siffanta mala'iku da cewa bayu ne ibadul mukramun, bayu ne masu daraja, masu kima, wanda Allah subhanahu wataala yana ƙaunar su, sannan kuma suna ƙaunar Allah subhanahu wataala, ba sa yin abin da Allah bai sanya su ba. To da cikin su yake, sai dai ba jinsin su ba ne, shi na cikin jinsi ne na aljannu, kamar da Allah ya faɗa a kafi, illa iblis kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya. Allah ce shedan ya kasance min aljinni, ba siffar malaiku ke da ba, a'a yana da siffa ce ta aljannu, jinsin aljannu ne. To sai zamanto ya saba ma Allah subhanahu wataala, har ma Allah yake tambayarsa astakbarta am kunta min alali, girman kai ne ko kuma kai isa da kanka ne? Sai da cewa ai abin da yasa yafi Adamu ne shi ya sanya bai masa sujuda ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Malai ce wa buddila bil qurbi bu'da, sai aka nisantar da shi bayan ya kasance mafi kusanci wa Allah subhanahu wataala, cikin mutane suke kusa da Allah subhanahu wataala. Wa bir rahmati, da yana cikin rahamar Allah tare da mala'iku, sai ta zama kuma la'ana, tsinuwa. Wa bil jamali, da kikkiawa ne, aikin da yake mai kyawu ne, cikin sa kikkiawa ne, kuma sai aka juya ya zamanto qubhal mummuna, sai zamanto bancin fasadi a doran kasa ba abin da yake, kuma kamar da yayi ma Allah alƙawalin cewa la ughwiyannahum ajma'in, ya ce wallahi na rantsi da na fa bi izzatika, haka fada ko fa bi izzatika, ina rantsuwa da buwayarka Allah, la ughwiyannahum ajma'in, ka fiskanci da shi nan ba, ya ce wallahi na rantsi da buwayarka sai na batar da su baki ɗaya. Haka ya fada, ya ce kaga wanda ka fifita ni akan sa, to zan batar da shi da zuri, zan batar da zurriyarsa daga manhajin ka kai Allah subhanahu wataala. Amma sai dai Allah yake cewa su inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, baka da ta cewa akan bayina nagartatu ba za ka iya akan su ba, domin Allah ya ba su kariya. Kisa kullun ka dinga riƙe azkar da manzon Allah ya karantar, sai ka zama cikin wanda Allah ya kare daga sharrin shidan, kuma Allah ya kare mu da sharrin sa. Bala cewa bil jannati naran talazza, da yana cikin aljanna yana fataka yana morewa, daga nan kuma sai aka sauya masa masauki dalilin sabon da yayi, ya zamanto wuta ce mai kuna, naran talazza, wuta mai tsananin zafi, mai tsananin kuna. Wa bil imani kufra, dana cikin tawaga ta masu imani da Allah subhanahu wataala, kuma sai ya zamanto cikin tawaga ta kafirai. Wa bi muwalati wali alhamid a'zama adawatin wa mashaqa, da kuma da yana da alaka kawance da kuma soyayya daga alwali majibincin lamari alhamid wanda yake abun godiya, a'zama adawatin, sai zamanto wanzu mafi girman adawa ke tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Shi yasa dan annabi Adam baya da abokin adawa duk duniya. Bi da kaga kuna baka shiri da mutum wani, to akwai wanda yafi zama makiyinka a rayuwa, shine Iblis la'natullahi alayhi. Haka Allah ya fada ko Allah subhanahu wataala sai da kira diyan annabi Adam ya ce kar ku kuskura ku riki shi, kar ku da shi ya da ku, saboda abokinku inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaytan makiyi ne gare ku, ya nuna kiyayyar ba daga kuma tun daga babanku annabi Adam. Sai Allah ya ce ba son shi ba za ku yi ba, ba rungumar sa za ku yi ba, a'a fattakhiduhu aduwwa, kuma ku riƙe sa a matsayin makiyi. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, sani dai kawai ba fitikar da yake yi da'awar sa dare da rana shine yana kiran jama'ar sa zuwa ga jahannama, Allah ya kare mu. Bale yake cewa sai zamanto daga ƙauna ta alwali wanda yake majibincin lamari, alhamid wanda ke kuma abun godiya, a'zama adawatin, sai zamanto manzo abokin mai girman adawa ne, wa mashaqa da kuma watan tsananin watan nuna kiyayya da adawa. Wa bizajlis tasbihi, da yana baya da aikin komai sai sauti na tasbihi, yana cikin tare da mala'iku yusabbihuna bihamdihi, ba su da aiki sai tasbihi tare da godiyar Allah subhanahu wataala. To yana tare da su a da ana tasbihin da shi, sai ya zai zamanto da taqdis da kuma tsarkake Allah. Idan ka ce at-taqdis bimana at-tanzihuhu amma la yuliqa bihi jalla ula, tsarkake Allah akan abun da bai kamata a danganta wa Allah ba.
Shine ma'anar tasbih tanzih, kuma shine ma'anar tasbihi, kamar da Allah yake fada, ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Kaga sai da kasi guda uku ya kashi amadi, sabbaha lillahi kenan ko, ai nazzaha Allah amma la yulika bihi jalla kula. Duk halittun da ke cikin sama da ƙasa sun tsarkake Allah game da abin da bai kamata hada Allah da shi ba. Haka ya ce yusabbihu lillahi, yana tasbih, yana tsarkake Allah subhanahu wataala abin da ke cikin sammai guda bakwai da abin da ke cikin ƙasai guda bakwai. Sai ya ce sabbih bismi rabbikal a'la, kai tasbihi malaka tsarkake da sunan ubangiji wanda yake al'a'la mafi dokaka. Wat tahlil da kuma tahlili, da bai da aikin komai sai tahlili. Wal sai zaman to zajral kufri wa shirk, sai aka canza masa yanzu ba sautin da yake yi sai sauti na kafirci da shirka, wal kadhib da ƙarya, wal zur da kuma shaida zu, wal fush da abin da yake alfahsha. Duk wani abu na saban Allah na sauti zaka iske sai ga an ce an kulla dujal ko shi dan kira ake ni iya music. Wannan abu ne ƙara ce tasa wanda yayi alƙawarin ta wannan hanyoyin zai batar da mutane da dama. Wannan music kin da ake ta sa duka sautuka ne na iblis, Allah ya kare mu. Walibasil iman wa bilibasil iman, aka canza masa daga tufafin imani libasal kufri was fusuq wal isyan zuwa tufafi na kafirci da fasikanci da kuma sabon Allah. Fahana ala Allah ghayatul hawan, sai ya tozarta idan Allah matuƙar tozarta, ya wulaƙanta, Allah ya wulaƙanta da shi matuƙar wulakantarwa. Allah ya wulakantar da iblis matuƙar wulakantarwa. Yanzu akwai wulakanci da kai kana cikin mala'iku ana bauta wa Allah da kai, kuma yanzu Allah ya ce ya tsine maka. Akwai abu wulakanci da kai wani akoro mutum yo ai ko a duniya ne a ce misali daki ne aka zo meeting sai da kowa ya zauna za a fara sace da wani da wani ku fita. Ai wulakanci kenan ko? Ko ba a ba da komi zaka ji wani abu a ranka. Walillahi almathlul a'la. A cikin taron mala'iku, cikin bayan Allah da su ba sa da aiki komi sai ibada, Allah ya ce baya buƙatar ganin sa a nan yaji Allah ya tsine masa. Ina fatar mun fahimta. Wa maqtahu akbar al-maqti, da kuma kiyamar Allah, sai Allah ya kiyamace shi mafi munin kiyama. Allah ya kiyamace iblis mafi munin kiyama. Fa ardahu, kuma Allah ya tabbatar masa ya yarda masa da wannan kiyamar. Fasara quwadan aw saqata min ainihi, afwan, wa saqata min ainihi ghayat as-suqut, sannan kuma ya faɗi warwas a idan Allah subhanahu wa ta'ala bai da wata kima da daraja. Dama idan kana son kai daraja a rayuwa, Allah ya dinga kallon ka mutum mai kima da daraja, to ka zamanto cikin bayin Allah nagartattu. Idan kana son ka zamanto cikin bayin Allah da Allah yake ji da su, to ka zamanto cikin bayin Allah nagartattu, masu kulawa da abin da Allah ya ce ayi, masu hanuwa da abin da Allah ya ce a bari. Wa halla alaihi ghadbur rabbi ta'ala fa ahwa, haka sai kushin Allah ya halitta ya sauka a kansa, kushin Allah ya sauka a kansa kuma ya halakar da shi. Wa maqtahu akbar al-maqti, da kuma kiyamar Allah ta sauka akan sa mafi munin kiyama. Asara quwwadan likulli fasiqin, sai zama to shugabanar kowane dan iska a duniya. Duk wani mai tamakar iskanci da sabo da kafirci, to iblis shine ubansa. Allah ya kare mu da wannan hanya. Wa mujrim, da kuma duk wani mai laifi, duk wani laifi da mutun zashi, to iblis yana gaban sa. Radiya li nafsihi bil qiyada, shi fa yaji ya gani ya yarda yaran shugaban kasa ta kasa ɗan iska. Radiya bi nafsihi bil qiyadati, ya yardan makansa jagorancin mutanen banza. Ba da tilkal ibadati, bayan da baya da aikin komi sai bautar Allah, wasiyada da kuma jagoranci cikin mala'iku. Fa iyadan bikallahumma, muna neman tsarin ka ya kai ubangiji, min mukhalafati amrika, daga saba ma umarninka, wartikabi nahyika, da kuma watan zoma abin da ka hana. Kaga iblis la'natullahi alaihi Tana cikin jagorori, daga baya kuma sai ya dawo cikin jagorancin mutanen banza. Yanzu misali dan Allah, a hankalce a ce kai ne shugaban wata ma'aikata, kai ne shugaban wata ma'aikata, shugaba ne wata ma'aikata, kana da secretary, kana da chef de cabinet, kana da waye da waye da waye da waye da waye. Sai kuma kai abun, akwai abun da laifi ne ka san sa, sai kuma kai shi, sai a ce to yanzu wani dake shugaba a guri kaza, yanzu kuma an kai shi gidan kwasa, kuma kana zuwa sai a ce kai ne shugaba. Ƙarin tambadewa kenan ko? Allah ya kare mu. To miye duka ya kawo wannan matsalar? Allah ya yi wa Iblis wannan abun. Allah duka laifi guda ne fa yi wa Allah, shine girman kai. Wanda kuma abun da ya ja wannan girman kan shine hasada. Ya ga cancantar bai kamata ba a ce Annabi Adam ya samu wannan da halittarsa kawai sai Allah ya ce a masa sujuda. Wannan abun ya sanya sai yake kyashi. Shi yasa wani malike cewa sharrin duka sharrin ko mabudin sharrin kowane al'amari a duniya abu guda biyar ne. Mabudin kowane sharri a duniya abu guda biyar ne. Daga ciki akwai hasada. Daga lokacin da mutum ya zamanto yana kyashin wani abu da Allah ya yi ɗaya daga cikin bayunsa, to ya buɗo wa kansa ƙofar sharri ta rayuwa. Allah zai jarrabe ka da musibu kala-kala. Akwai girman kai. Ba a banza manzon Allah yake cewa duk wanda ke da girman kai aka samu a zuciyarsa daidai kwarar azzarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Ita kuma hasara manzon Allah wani hannu mai sanda ya ce tana canya aiki kamar yadda ka san itace huta tana canya yanga, tana canya itace, haka hasada take canya aikin dan Annabi Adam. Kuma hasada tace laifin da aka fare wa Allah a sama, kuma ita aka fare wa Allah a ƙasa. Zunubin farin da aka yi wa Allah a duniya shine ta hanyar hasada, ta kawo girman kai. Wannan zunubin shi kuma aka yi wa Allah a ƙasa lokacin biyan Annabi Adam da Habila da Qabil, da Allah ya ka bayani su a cikin suratul An'am, abun Ma'ida, a suratul Ma'ida, watul alaihim. Haka ne ko Ma'ida ce? Masha Allah. Kaga duka dalilin hasada ce, Allah ya kare mu. Malace wa man ladhi gharraqa ahla al-ardi kullahum hatta 'ala al-ma'a fawqa ru'usil jibali. Mi ya kawo, ne dalilin da yasa ya nutsar da mutanen ƙasa baki ɗaya hatta 'ala al-ma, har sai da ruwa suka hai fawqa ru'usil jibal, saman manya-manyan kanun duwatsu, sai da ruwa suka lale duwatsu. Ruwan tsofani da aka yi mutanen da aka yi mutanen annabi, wani annabi ne? Annabi Nuh. Ba ya kira ɗansa ba, ya ce ya bunayyar kan ma'ana, me ya ce? Qala sa'awi ila jabalin ya'simani min al-ma, qala la 'asima al-yawma min amri Allah. Duwatsu gaba sai suka abin nan, sama ce fa Allah ya ce ta buɗe da ruwa, ƙasa ma ta fitar da abin da ke amayo da abin da ke cikin ta. Wa ghidal ma inji Allah. Sai gashi gaba dai Allah ya lale duniya. Jama'a me dalili? Shi ne malake tambaya. Me dalilin da yasa Allah yayi wannan? Sabon Allah ne. Baka ba ne? Sun saba ma Allah, suka zo suna ma annabin Allah izgiri. Har yake cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Dai sabon Allah suka yi, sai Allah ya halakar da su. Wa man ladhi sallata Allahu ar-riha al-aqim ala qaumi 'ad hatta alqatuhum mauta ala wajhi al-ard ka'annahum a'jaz nakhlin khawiyah ودمرت ما مرت عليه من ديارهم وحروثهم وزروعهم ودوابهم حتى صاروا عبرة للأمم إلى يوم القيامة. Sai malai ya ƙara wata tambaya, ya ce ku daliban ilimi da muke karatu, malai ya ce wai mu tambaye kanmu miye silar da ya sanya Allah ya dora iska, ya ga ta ar-rihul aqim shine iskan da bai barin komi, ba abin da ke tsira. Ya ga ta ar-rihul aqim shine iskan da la yuflihu ayyu shay min, ba wani abu da ke tsira daga wannan iskar.
To malaci wai miye dalilin da yasa Allah ya turo iska wanda baya barin komai wa mutanen Annabi Ad? Wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'ata layali wa thamaniya ayamin khusuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jaz nakhlin hawiya fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce wai akwai wanda ya saura cikin su ko kun taba ji ga wani baqiyatu Ad? Babu. To me dalilin sa Allah ya turo iska fa Allah ya turo musu gaba dai ya halakar da su, hatta alqatuhum mauta, sai da ya kai su kwanci ga su matattu ala wajhil ardi, saman doran kasa, ka annahum a'jaz nakhlin khawiya, ka ce dai kamar icen kututturan dabino ne aka sassare, kamar dabino ne aka sare gashi na an watsar da shi shimfide. Ka sai icen dabino akwai tsaho gare sa ko haka ne? Su ma adawa ai akwai tsaho gare su, ga su da tsaho, kuma ai icen dabino ba sirili ba ne kamar kace yana dan kiba. To su ma ai kabra kabra ne, sai Allah ya halakar da su. Wadammarat ma marrat alaihi min diyari, duk abin da yake da su na gidajen su wannan iskar duka ya buɗe da gidajen gaba ɗaya. Wai ba ya ware kwanan ba rihi, a'a, gaba ɗaya gidan kamar ka ce an ka jirgi wannan mai roshe gidaje ya biya gaba ɗaya ya darkake su. Irin yadda aka yi maka sotawa shekaru da suka gabata. Allah ya go sai ga ta kawai ga ta nan ka allam ta gana bil ams. Ni kullu inda mai sai tana da wannan ayar, ka allam ta gana bil ams, kamar ba taɓa yin ta ba a wannan lokaci. Wannan ba layi na gidan na cikin tawo tun lokacin turawa aka gina shi, tun lokacin turawa. Lokacin akai sai ka iri dala ce za a baka, dala ka in sun kana jidar abun nan dala ce za a baka. Domin dalilin ne sa Allah ya halakar da su, ya halakar da gidajen baki ɗaya, wa hurufihim, da kuma kayan su na noma, kayan noman su, wa zuru' da abin da suka tsabar, abin da suka noma, wa dawabihim, da kuma dabbobin su. Kadibi su suka yi sabo ba, su da suka yi tsada, suka yi saba ma Allah subhanahu wataala, sai Allah ya halakar da su, aka darka ka gidajen su, abin da ke da kai na amfanin noma shi ma Allah ya karya sa, abin da aka tara abincin da za a ci shi ma Allah ya halakar da shi, dabbobin su ma Allah ya halakar dalilin su sawansu su kadai. Wannan shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Akwai fitina da in ta zo ko baka yi rahi ba Allah na hada da mutum. Allah ya kare mu. To me yasa Allah ya musu wannan jama'a? Ku ba da amsa da kanku. Me dalili? Sabon Allah. Sai malai ya ce hatta saru ibratan lil umami ila yawmil qiyamah, har suka zamanto abun tarihi, ibra, abun lura, abun da ya kamata duk mutum mai hankali ya lura. In ƙarfi ne har su suke mana ashaddu minna quwwa, wai waye bi mu ƙarfi a ƙasa? Sai Allah ya ce wai shin ba su gani ba ubangijin da ya halicce su ya fi su ƙarfi? Ubangijin da ya halicce su ya fi su ƙarfi. Sai Allah ya darkake su, Allah ya darkake su, Allah ya darkake su. Jama'a mun fahimta? Da sai suka zama to abin lura wa mu al'ummar za mu zo baya har a tashi kiyama. Kuma ba wani annabi da ya zo baya sai da ya musu, sai da ya tunatar da al'umma saucin al'umma. Ai da mun Qur'ani jama'a so ake ka dinga lura da abin da ke ciki. Mala ce wa llazi arsala ala qaumi Thamud as-sayha, me yasa Allah ya aiko tsawa wa mutanen Samudawa wanda su fa gini in za su yi su wannan irin gidajen gabe doka sawa irin wannan gida kamar ganin suke kamar kace kana kallon, kana tsaye ne kana kallon kaza a ƙasa. Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wadi, ko manyan mutane ne Allah ya su ma Samudawa. Sai ga su Allah ya turo musu tsawa, sai Allah ya aiko musu tsawa kawai akai cikin walqiya, cikin tida akai tsawa tare da walqiya, sai ga su gaba ɗaya kowanne sai da zuciyarsa ta tsinki. Zuciya ka san akwai ai shi saka ga yanzu misalin kamar akwai abin da mutum bai roka in ya faru da shi sai ka ji an ce kawai ya mutu, bugin zuciya ne kawai.
Ya zube. To lokacin babu tension, babu diabetes, kawai babu ba a paralysis, kawai mutuwa ne ake yi. Da Allah ya musu tsawa malan kawai gaba ɗaya, hatta qatta'at qulubuhum fi ajwafin, sai da sanya zuciyarsu da take cikin ƙirjin su ta tsaki, ta cire. Cirewar zuciya suka samu. Da Allah malan in zuciya ta cire mutum zai rayuwa? Hatta wamatu an akhirihim, suka mutu. Me ya kawo Allah ya halakar da su? Sabon Allah. Malace wa man ladhi rafa'a quran al-lutiyya, me ya kawo Allah ya daga garin ƙasar mutanen Lut, mutane masu luwadi, ƙasar Annabi Lut, hatta sami'atil mala'ikatu nabihal kilabihim, har ta kai mala'iku suna jin haushin dabkarnansu. Mutanen Annabi Lut da suka yi luwadi, su fa luwadi suka yi cikin sabon Allah, su kawai luwadi ne suka yi. Sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'iku. Asan Annabi Ibrahim ya zamani da Annabi Lut. Shi ma ai Annabi Lut na cikin mabiyan Annabi Ibrahim, ba haka ba ne? Eh, Annabi Lut, karibi Qur'ani ya tabbatar da wannan. Annabi Lut na cikin mabiya Annabi Ibrahim. Sai Allah ya dibi zuciyar shi ma sai aka bashi annabtaka, aka tura shi garin wani gari wajen da'awa. Sai Allah ya jarrabe shi da mutanen da zai zo ma ɗan luwadi ne, ba sa da aikin komi sai luwadi. Yanzu fa luwadin nan fa ya malin ya yawaita ba, kun malamai ba sa wa'azin luwadi. Ya kamata a dinga mutane bayanin hadarin sa da kuma irin abun da yake jawo wa al'umma. Allah ya turo mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim don su masa bushara cewa Allah zai bashi ɗanɗa. Haka ne? Wa maratuhu qa'imatun fadhahikat, matarsa tana tsaye sai ta yi murmushi, ta yi dariya, tana mamaki yanzu ya za a ce wanda ya ba shekara 100 da wani abu baya, suka ce da har 120, ya za a iya samu ɗanɗa? Kuma ga ta tatsuwa. Haka ta ce wa hadha ba'li shaykha ahudu ko wa hadha ba'li shaykha, tace wannan mijina ne tsofo, kuma ya za a yi? Yace kuna yin bushara bayan girma ya kama ni? Suka ce basharnaka bil haqqi. Eh, haka ne, basharnaka bil haqqi, zancen gaskiya muke yi, Allah zai bashi danda. Ya kawo abu suka kasa, suka ce mu yanzu za mu je ne ƙasar Saddum, ƙasar Annabi Lut. Sai ce ai akwai inna fiha Luta, yace ai akwai Annabi Lut a ciki. Kaga yana dibin dalibin sa ne ko? Ce mun sa abun da ke ciki. Suna zuwa malan, kasan mutane, shi mai sabon Allah ba ruwa ne, shi baya tunanin lahira. Daga cikin matsalar sabon Allah, in mutun ya kuskura har ya zai masa jiki to bai wasuwa, baya ma tunani da mutuwa, sai tafi cikin tsarin rayuwarsa. A ƙarshe dai aka yi alkawali da Annabi Lut cewa ya bar gari da asuba, ya bar gari da asuba, duk mai imani ya bisa, amma matarsa ko ta sai ta dawo. Illa marataka qaddarnaha min al-ghabirin, a wata aya kuma kanat min al-ghabirin, tana cikin halakakku. Wasu wanda suka ce sai ta tafi, da ita aka fita ba, da ita aka tafi, an kama hanya sai ta yi mantuwa. Suka ce ta manta wani kayanta a gida, sai ta dawo. Dama al'amari na Allah, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Tana shigowa garin, sai mala'ika Jibril ya kece garin gaba ɗaya kaf, garin ya kece sa, ya kewaye sa, ya kece, sai ya cira shi sama. Tana cikin garin sai da aka daga su sama, mala'ikun da suke cikin sama tare suna jin kukan karnai, sai kuma Allah ya juyar da ita. Kakin a halakar da su kuma sai da Allah ya turo musu istijaratan min sijilin mamdud ko aka turo musu duwatsu daga jahannama aka narkar da su, sai kuma Allah ya bikide kasa da su. Faj'alna 'aliyaha safilaha, Allah ya sanya sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama. To miye dalilin yin wannan? Shikenan kawai a wannan ayoyin duka dan aka karantawa ne a ta jin daɗin qira'a? A'a wallahi ba dan mu more qira'an ba ne kadai, dan mu wa'asu abun da ke ciki ne. Jama'a mun fahimta? Malike cewa thumma qalabaha alaihim, sannan aka juyar da ita, faja'ala 'aliyaha safilaha, sai ya sanya sama ta dawo ƙasa, fa ahlakahum jami'an, Allah ya halakar da su baki ɗaya.
Thumma atba'ahum hijaratan minas samai, sannan kuma Allah ya biye musu da duwatsu daga sama. Amtaraha alaihim, Allah ya musu ruwan dutse akan su, kowane dutse da sunan wanda zai kashewa. Eh, kowane dutse da sunan wanda zai kashewa, kuma baya rate. Shi Allah baya saba seti. Allah baya saba seti, in ya aiko direct yake tahiya, baya kaucewa. Faja'ala alaihim min al'uqubati ma lam yajma'uha ala ummati ghayrihim, sai Allah ya musu azabar da duk duniya kam, tun daga dasa duniya har ƙarshen ta ba wata al'umma da aka yi ma wannan azabar. Ko akwai Adawa ma da aka masa wannan azabar? Ba wanda aka yi ma wannan azabar. Saboda ma haka sai da ta girgizar ƙasa yanzu. Kuma girgizar ƙasa a cikin ƙasa daga cikin abu da ke cewa ƙasar ana sabon Allah ne a ciki. Eh, girgizar ƙasa na daga cikin mun kaga Allah ya taimake mu da yake Allah ya san babu iya dokawa, sai dai Allah shi jarabe mu da fari. Eh, da fari aka tajarba, amma dai girgizar Allah ya san tan tura su a tai musu. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wali ikhwanihim amsaluha, kuma ɗan wasu na da irin wannan uquba. Wama hiya min adh-dhalimin bi ba'id, kuma duk wanda ya zalunci to irin abin da Allah ya yi musu fa bai gagare Allah ya musu ba, yayi ma wanda ya wannan laihin. Sai dai annabin Allah ya roƙa mana duk abin da za a yi abin sai an je kiyama. Wa man ladhi arsala ala qaumi Shu'aib sahaba al'azabi kadhulali. Wama ya ce miye dalilin da yasa Allah ya aiko mutanen Annabi Shu'aib sahaba al'azab, girgije na azaba? Su mutanen Annabi Shu'aib aikin su kawai taune ma'auni, ɗan kasuwa ne ba sa cika ma'auni. Yanzu fa abin da zai ki baka mamaki fa, mutanen mu fa sai dai wanda Allah ya kiyaye, musamman ɗan kasuwan wallahi, musamman masu haraka au da tiya ko da liter ko kuma da centimeter. Sai ka ga mutum a sai da mutum yar a maimakon abin nan, a maimakon meter. Ba haka ake ta yi ba. Allah dai ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu. Da Annabi Shu'aibu ya musu wa'azi ba su ji ba, to sai Allah ya turo matsanancin zayi cikin gari. Nugugi ake cikin garin, ba wanda ke jin daɗin jikinsa, duk ruwan da ka watsa ba za ka ji daɗi ba. Sai Allah ya turo wani girgije mai sanyi, sai ya zo bakin gari, kab ƙarshen gari, bakin gari. Sai ya tsaya kawai, kowa sai yayo nan kawai, ga girgije can, ana alamun girgije can, sai aka yo can. Girgije ne mai sanyi, sai da duk mutanen maza suka fito daga cikin gari suka zo suna shan sanyi na wannan girgijen. Sai Allah ya musu ruwan wuta, sai aka halakar da su. Malam, Allah na da matakan ne wa iska azaba fa. Wallahi Allah ya san matakai ne wa mutum azaba. Karibi Allah ya jarabe su da zahi cikin gari, ba inda za su sheda, ba inda suke jin daɗi. Sai Allah ya turo girgije da tsananin sanyi, iska mai sanyi cikin girgijen. Sai Allah ya gashi ƙarshen bayan gari, sai ya tsaya, aka tsayar da shi. Sai duk mutanen mun suka to kai gari bai zauna, sai a zo a zauna, kai ayyo muna cikin jin daɗi, ana farin ciki, ana dariya. Sai da duk Allah ya tattara su wuri guda kaf. Falamma saru fuqa ru'usihim amtar alaihim naran talazza. Lokacin da suka zamanto kowa ya zamanto ƙarƙashin wannan girgijen, sai Allah ya musu ruwan wuta mai kuna, sai ga su Allah ya narke su baki ɗaya. Babu mai magana, babu wata ƙungiyar kare haƙƙin na Annabi Adam. Eh, babu wata droit de l'homme. Ba wallahi ba wata droit de l'homme. To shi Allah eh abi ne, ba wata takkanta droit de l'homme ki, sai Allah ya turba ta musiba. Ba haka ba ne? Allah ya kare mu. Malaka wa man ladhi aghraqa Fir'auna wa qaumihi, aghraqa Fir'auna wa qaumahu fil bahr. Miye dalilin da yasa Allah ya halakar da Fir'auna, ya nitsar da Fir'auna cikin ruwa da shi da mutanensa a cikin teku? Fanabadnahum fil yam, ji Allah ko, sai muka wulga su a cikin ruwa. Sai ga Fir'auna shi ma ya shiga tarku. A cikin dare Allah ya ce wa Annabi Musa ya bar shi ma gari. Shi yasa wallahi dare na ɗauke da sharruka, kuma akwai alkhairi a ciki. Akwai fitintinu da dama a cikin dare. Daga cikin addu'ar da manzo Allah yake roƙon Allah ya kashi min fitanil layl, daga fitintinun dare. Ina ba mun fahimta.
Allah ya ce wa Annabi Musa ya bar gari kuma innakum muttaba'un, za a bi ku. Da suka ji labarin an sun bar gari, sai Fir'auna yayi shela akan abi Annabi Musa da kai da shi kansa. Kaga wannan nuna cewa jagoranci ba ka tura mutane yaki kanka kuma cikin fale kana zaune kana shan sanyi, ba shugabanci ba ne wannan, da kai za ta shi. Ba ga ba ne shugaba kudu, me ma'anar shugaba kudu? Abun koyi. Allah ya dacar da mu. Amma zaka dibi duk wasu masu manya manyan gala duka ƙasar nan, saboda rashin adalci, duk wani mai gala bai tafiya wajen yaki. Ba wani mai gala da yake ta wajen yaki, babu. Ko ya ku ba yake tura bayin Allah, wani ma ko auren farin bai yi ba. Haka ne, a tura su bayin Allah, kuma ka zo baka da damar ka halba, sai an baka izini, sai an baka ji tsabar renin hankali da yahudanci da arnanci. Mutun na cikin biro na shan sanyi, wata kila tare da karuwa tai. Ga wanda bawan Allah yana cikin fagen daga da bindiga, kuma ga dan ta'adda, sai a ce ba a baka damar ka halba ba sai an baka izini, sai da order. To shi dan ta'addan ko ban waye bashi order kin da zai halbe ka kuma? Amma akwai renin hankali cikin abun nan. Shi yasa mu sha da muke ba su kai in kuka je kawai ka kuma kawai wata iri dai kawai. Eh kawai wallahi kawai ku kubanta su. Eh kawai shine daidai. Kuma abin da zai baka haushi ko ƙasar nan sai a kamo dan ta'adda a kasa, sai ya fi sojin ƙasar. Yanzu ɗan ta'adda da ake kamowa, ɗan ta'adda tourism sun fi sojojin ƙasar nan jin daɗi wallahi. Yadda ake kula da su, ake tattalin su, ba a kula da sojin ƙasar nan haka. Ku je ku tambaya ku ci. Kace ai maka bilan dan ta'adda nawa yake ci a wuni, wanda aka kamo dan ta'adda ne nawa yake ci da ini. Ka tambaya nawa ake ba soji fagen daga in ya tafi mission ake ba shi farshu. Wallahi alazim kuɗin dan ta'adda da yake ci yafi kuɗin da ake bai wa soji da yake fagen daga. To kadi duk tsabar kafircin Fir'auna, zama shugaba na ɗan iska, duka wannan bai hana shi ba in za a je yaki shi ke shiga gaba. Sai ya bi su da shi, ya bi Annabi Musa. Sai da aka zo tsakiyar teku, sai kuma Allah subhanahu wataala ya halakar da shi, ya gane ruwa da shi. Summa nuqlat arwahum ila jahannam, kuma Allah ya cire rayuwarsu aka ta jahannama. Su tun kafin ayi hisabi Allah ya kai su jahannama. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Allah ce saye da yamma wuta ake bi wa ruhin su, ana azabtar da su. Fal ajsadu lil gharqi, sai Allah ya sanya jikin ya nutsu, wal arwahu lil harqi, kuma ruhin ana azabtar da shi. Kuma sai Allah ya koke gawar shi Fir'auna, Allah ya tsare ta, ya aje ta dan ya zamanto ibra da duk kowane shugaba a duniya. Allah ce fal yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. Yau fa za mu tsiratar da jikinka, ba abin da zai masa, ba abin da zai jikinka zai yi. Za mu tsiratar da jikin gaba ɗaya dan ya zamanto wa'azi da duk wanda zai zo a duniya. Duk wani shugaba da zai yi shugabanci, Allah ce dan ya zamanto wa'azi gare sa. To malace me dalilin da yasa Allah mushi Fir'auna wannan? Zinubi ne, sabon Allah ne. Wa man ladhi khasaba bi Qaruna wa darihi wa malihi wa ahlihi, me ya jayo Allah ya halakar da ya kisfe kasa da Qaruna? Me ya jayo Allah ya kisfe kasa da Qaruna, aka kisfe kasa da shi? Kamar da Allah subhanahu fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka kisfe kasa da shi da gidansa baki ɗaya. Da fa Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa id qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Akashe ce inna ma utituhu ala ilmin, ya ce ni kuɗin fa da kuka na tara iya kasuwanci na ne kawai, gadin gadin gadi ne, na kware ne a kasuwanci, shi yasa na same su. Sai Allah ya halakar da shi da dukiyarsa da kuma iyalinsa baki ɗaya. Me dalili? Sabon Allah subhanahu wataala. Qala ce wa man ladhi ahlaka alquruna min ba'di nuhin bi anwa'il uqubat, Me ya jayo Allah ya halakar da mutanen alƙaryoyi, mutane suka zo bayan Annabi Nuh da nau'i nau'i na azaba, nau'i nau'i na azaba? Sannan wadammaraha tadmira, kuma Allah ya halakar da su halakarwa. Ko duk me yake ja Allah ya musu wannan? Jama'a, sabon Allah ne ko? Malace wa man ladhi ahlaka qauma yasi sahiba yasin bisayhati hatta khamadu an akhirihim. Me ya jayo Allah yayi wa halakar da mutane ashabu yasin, ashabul aika, mabuta kujera? Me ka Allah ya halakar da su da tsawa sai da suka mutu? Idan ya ce alhamdu bi ma'ana al-maut, alhamdu bil kha ana nihin mutuwa ne. Malace wa man ladhi ba'atha ala bani isra'ila qauman uli ba'sin shadidin. Me ya sanya Allah ya dora iska ayi tsaura a wa banu isra'il mutane ma'abuta tsananin ƙarfi, ma'abuta tsananin ƙarfi? Fajasu khilal ad-diyar, suka kewaye gidajensu sun da banna, aka samu su suka kewaye su ƙasar abin nan Isra'il, Palestine, aka kewaye ta da banna. Wa qatalur rijala, suka kashe maza. Wa sabbu dhurriyyata wan nisa, suka kama mata da yara a matsayin fursunonin yaki. Wa ahraqu diyarahum, kuma suka kokkona gidajensu. Wa nahabul amwala, suka kama dukiyarsu da ƙarfin tsiya. Thumma ba'athahum alaihim marratan thaniya, sannan kuma Allah ya ƙara dora musu su karo na biyu. Haka Allah ya faɗa a cikin sura Isra'il ko? Ku tuna min ayar. Wa qadayna ila bani isra'ila la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'aluna 'uluwan kabira. Sai ta mi fa idza ba'athna alaihim uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar. Sai ta mi wa kana wa'dan maf'ula. Abu tabbas zai faru, tabbas Allah ce wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna alaihim al-karra. Haka Allah za mu ƙara mai da musu ita. Kuma abun ya faru, tarihin ya nuna an gabatar da wannan abun. Allah malaka cewa fa ahlaku ma qadaru alaihi, suka halakar da abun da suke iya halakarwa. Wa tabbaru ma alau tatbira, duk abun da ya girmama suka dirkake sa iyakar dirkakewa. Malaka wa man ladhi sallata alaihim anwa al-uqubat, me sanya Allah ya dora musu nau'in uquba marratan a wani lokaci bil qatl, ta hanyar kashewa, wasabai da kuma kama su a matsayin fursunonin yaki, wa khirabil bilad da kuma ƙona garuruwa, wa marratan wani lokaci bi jawril maluk da kuma jagorori azzalimai, wa marratan bi maskhihim, wani lokaci kuma ta hanyar Allah ya shafe sifar su, qiradatin amira, ta hanyar zamanto birarra, wa khanazira da kuma watan aladdin ne. Wa akhir zalika, ƙarshen haka dai malace aqsamar rabbu tabaaraka wa ta'ala, Allah yana rantsewa ko ya rantse wanda girman sa ya ɗauka ke cewa la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Wallahi wannan ayar ko da rantse da Allah akwai karatu a cikin ta, da tafsiri ne sai ai sati biyu ana fassara ta. La yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Allah ce na rantse wallahi, na sha fada kaida ce ta malaman larabci, idan kaji kalmar ta fara da lamun kuma ta zo ƙarshe da nunu tawkid, to zaka kaddara mata wallahi la yab'athanna Allah, la tub'athunna, ay wallahi la tub'athunna. Kaga wannan taqsimat ne guda uku, rantsuwa ce har uku Allah yi. Wawun rantsuwa ce, lamun rantsuwa ce, nunu tawkid kuma tufidul qasam. Allah ce na rantse la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati, Allah zai dinga aiko musu har a tashi kiyama mai yasumuhum su'al azabi, wanda zai dinga dandana musu mummunar azaba. Wannan Allah yana magana da akan Yahuda fa. Allah ce na rantse sai Allah ya dinga aiko musu wanda zai dinga munana musu azaba, ya dandana musu azaba har a tashi alkiyama, kuma azaban mummuna. Allah ya kare mu. Kuma nan ya kamata mu kwana ko? Nan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Sati mai zawa sai mu tashi hadisin al-Imam Ahmad wanda yake bayani akan Abu Darda, in Allah ya kai mu rai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya iya muna abin da ba ma iya wa ƙauna mu, ya sanya albarka da alkhairi a rayuwar mu, ya Sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya ratar da mu duniya da alkiyama, ya sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya, ya gafarta mu iyayenmu, shiga cikin al'amuran mu baki ɗaya. Ya Allah ka sanya wa karatunmu albarka, Allah ka sanya wa rayuwarmu albarka, Allah ka sanya mu zuriyarmu albarka, Allah ka ƙara ma iyayenmu albarka. Allah wannan gari ka ƙara masa albarka, wannan ƙasar Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka sanya mu rayu cikin albarka, mu tashi cikin albarka, rashin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.